Ashe kawai ka rufe idanunka, duk abin da aka ce maka annabi yayi, ka je ka yi shi. Duk abin da aka ce annabi ya ce ayi, ka lamunce maka kanka za ka yi shi. Duk abin da aka ce annabi ya bari, kawai ka bar shi ba tare da neman ƙarin bayani ba. Tabbas idan kai wannan zaka samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala, wadda babu wani aban ƙasa da ke da wannan lasisi. Babu wani malami dan shahararsa ko bunƙasarsa ko yawan karatunsa da za a ce kawai ka yi masa da'a makauniyar da'a, duk abin da ya faɗa kar ka yi bincike, kawai kai dai bi. Babu wanda ke da wannan mukamin, ba wani shehi ko wani waliyi ko wani malami a ban kasa da ke da wannan mukamin idan ba annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne kadai ake yi ma da'a makauniyar da'a, sawa'an ka san dalilin ko baka sani ba, ka san hikimar ko baka sani ba. Manzon Allah yayi, eh yayi, fada kai, daga nan kai kuɓuta. Amma ba a hujja da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ce mu yi ba. Mu fahimci wannan da kyau. Wai ai ko da kuka ga muna yi, mun yadda manzon Allah bai yi ba, mun yadda bai ce mu yi ba, mun yadda sahabbai ba su yi ba, to a kawo mana inda annabi yake kar a yi. To waye ce maka sai in an samu inda annabi yake kar a yi kafin ake barin aiki? Waye ya gaya maka? Kawo mana ruwaya ingantacciya kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallam, a Bukhari ko a Muslim ko a kutubu sunan ko a masani ko a cikin Muwatta. Ka kawo mana inda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi karara cewa idan za ku karanta suratul Tauba karara kar ku yi bismillah. Ka kawo mini hadisi karara. Babu. A aikace ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masahabbansa babu bismillah a suratul Tauba. A aikace bai yi bismillah ba, kuma bai karantar da su da bismillah ba, su ma suka koye ta a haka babu bismillah. Shikenan duk ran da za su karanta ta sai su karanta ta babu bismillah. Litanziliha bisayfi falasta mubasmila. Wannan kawai shine. Sannan bismillahir rahmanir rahim, wannan shine bismillah da duniya ta sani. Duk mai takama da haddan alqur'ani, duk mai yi kansa kirari bakanikin alqur'ani, bai isa ba ya karanta wata bismillah da wata siga da ba bismillahir rahmanir rahim ba. A cikin bismillah akwai sunayen Allah guda uku waɗanda suke kunshe da siffofi. Akwai Allahu, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim. Wai shin sunayen nan guda uku su ne kadai suna ko sifa na Allah subhanahu wataala? A'a, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma al-husna. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. Ubangiji ta'ala na da sunaye tsarkaka kyawawa. Dukkanin waɗancan sunaye da muka lissafa cikin suratul Hashir sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala ko ba sunaye ba ne ba? Al-azizu sunan wa? Al-hakimu sunan wa? To mai yasa ba za a ce bismillahil azizil hakim ba? Shin idan ka karanta haka a gaban gangaren su alaran masuwa ne, shin za su barka kai a haka? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahil azizil hakim. Yayi mai yasa sunan wani na kira? Al-azizu ne laifi? Al-hakimu ne laifi? Akwai hadisin da ya ce kan na ce al-azizu al-hakimu? To da wani dalili za ku ce sai na ce ar-rahmanur rahim? Wannan hujja ce? Wannan hujja ce? Ba hujja ba ce. Shubuha ce kawai wadda hankali ba zai iya karbanta ba. Shubuha ce wadda hankali ba zai iya karbanta ba. Ja mana aya ka ce mana ga hujjar ka, ga madogararka. Amma cewa manzon Allah bai ce kan nayi ba, to ai babin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kar kai ba muna da su da yawa wanda za mu iya kawo ma. To amma shin da wanda yayi da wanda kai shi din bai ce kar kai ba, wanda yafi? Fa inna khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan kai sabon aiki wadda annabi bai yi ba, duk da cewa bai ce maka kar kai ba, sai wani ya koyi da kai, yanzu da kai yayi koyi, sai ni naki koyi da kai, sai na yi koyi da na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ni da ɗalibinka ko muridinka da ya koyi da kai, waye wani? Idan annabi ya fi ka, to kuma muridin annabi ya fi muridinka. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka ka zama muridin annabi ba muridin wani ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bin sa tafarkin tsira ne. Wallahi.
Duk lokacin da ka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dodar aljanna zaka je. Wani kuma ya rantsa ya ce duk wanda ya bi shi, shi ma aljanna za a. Wallahi babu. Saboda haka lallai al'ummar musulmi mu gane, aqimus salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun.